Haramun ne saduwa da mace a lokacin da take haila, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa yas'alunaka anil mahid kul huwa adhan. Suna tambayanka game da jinin haila, mace mai haila, ka ce wannan jinin cuta ne, najasa ne. Fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata a lokacin haila, ta wannan wurin da suke haila, wato farjinta, kada ku kusance su. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurn. Allah ya ce da ɗai kada ku kusance su har sai sun samu tsarki, sun tsarkaka, sun yi wankan tsarki, jinin nan ya tsaya. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Idan suka samu tsarki, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu tuba, yawan tuba, da kuma waɗanda suke masu tsarki, suna neman tsarkakuwa daga dukkan najasa da shirka da duk wata nau'i ta laifi. Wannan aya dalili ne akan cewa kenan mace a lokacin da take haila Allah ya hana saduwa da ita, saboda halal ne a sadu da mace ta farjinta idan tana da tsarki, amma idan ta yi haila ko hailanta ya zo, to ba a kusantanta. Wannan kuma ba wai yana nufin a nisance su, kada a zanna da su, kada a ci abincinsu ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Kawai saduwa ne ba za ka yi da matanka ba, amma komai za ka iya yi da ita in ban da saduwa. Kamar yadda hadisi ne ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man ata kha'idan aw imra'atan fi dubriha aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya zo ya sadu da mace mai haila, ko mutumin da ya sadu da mace ta dubura, ta baya, ko mutumin da ya zo wajen boka ya gaskanta shi a bisa abin da ya faɗa, to ya kafirce wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga hadisin na Anas ibn Malik, Allah kara masa yadda, yake cewa Yahudawa wato su sun kasance idan mace tana haila, to su fita ma suke su bar mata gidan, za su guje ta, ba za su ci abincinta ba, ba za su sha duk wani abin da za ta kawo musu ba, ba za su yi mu'amala da ita ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa musulmai: isna'u kulla shay'in, ku aikata komai da matanku, wato kawai ku nisanci saduwa da mai haila, kuma ku nisanci wato dubura. Wannan su ne haramun. Amma saduwa da mace ta farji haramun na ƴan uwa, kamar yadda kuka ji, a kiyaye, saboda mutane da yawa suna wannan kuskure, sai ce ai matarsa ce, ai Allah ya ce mata gona ne, ka zo mata ta inda ga dama, to don haka ai matarka ne, gonanka, ai zaka shiga ko ta kofan sama ko ta kofan kasa tunda gonanka ne. Ba haka ake nufi ba. Annabi ya ce ayi komi, amma a nisanci mai haila, a nisanci dubura. Don haka haramun ne, saboda mace a wannan hali ba ta cikin tsarki. Amma idan ta dawo tsarki, normal ne, sai a ci gaba da aiki. Sannan kuma a wannan hali da mace take cikin haila, ba za a sadu da ita ba saboda ibada ne, ba za ta yi sallah ba saboda ibada ne, ba za ta yi azumi ba saboda ibada ne. Ibada ba a yin sa sai a cikin tsarki. Shi yasa mata sun samu rangwame a nan. Ba za ta yi azumi da sallah ba, amma azumi za ta rama, tunda akwai lokacin da za ta samu tsarki. Amma sallah ba za ta rama ba saboda yawan tikrar nashi, yawan maimaituwa. Idan aka ce mace za ta rama sallah, abin zai yi wahala. Mace tana haila kwana 5, wata kwana 7 a sati, wata ma kwana 10, wata kwana 15. To a ce sallan kwana 5 a kowane rana sai ta rama, kaga abin zai yi wahala. Shi yasa da aka tambaye Aisha, ta ce haka an kasance ana umurtan mu mu rama azumi, amma ban da sallah. Wannan shine musulunci, shine abin da ya tabbata a hadisan manzon Allah, kuma shine ahlus sunna wal jama'a suke akai, sabanin masu karyan bin alqur'ani zalla, yan kala kato, jikokin Marwa mai tasine, shaidaniyun. Su sun ce mata wai suna sallah, mata suna sallah ko ba tsarki, saboda jahilci irin nasu.